Sannu ku yara.
Barka ne.
Alhaji Garbati ko?
Eh, kamar haka ɗin. Lafiya yaro, me ke tafe da ku?
A sako ne daga ɗan amarya, ba shi guda ɗaya.
To shi kenan.
Bismillah. To menene shi wannan ɗin, yaro?
Shinkafa ce gwangwani hurhudu. Ɗan amarya ya ce abu gida gida a bawa kowanne gida domin ya rage muku wannan raɗaɗin da kuke ciki. Ya sa kai ma muka zo har gidanka ma kwankwasa muka baka.
Ɗanwa?
Ɗan amarya.
Wa iyazu billahi. Allah shi kiyaye. Allah wadaran wannan shinkafa gwangwani huɗu. Yayin saboda taɓarɓarewa da lalacewa ga damuwar talaka, sai a ɗauko shinkafa gwangwani huɗu a bashi. Me za ta yi mai? ‘'Ya'yana 13 a cikin gidan nan. To ƙaramin yaron su ciki ma sahabi zai iya cinye wannan abincin. Amma an je an ɗauko shinkafa gwangwani shida tsawon wata 6 ana mulkan mutane, amma ba a dubi rayukansu ba da dukiyoyinsu, an zo ana raba musu shinkafa gwangwani shida shida. Ku kuma saboda rashin kishin kai ku ke bin gida gida kuna rabawa. Sannan na rantse da Allah talaka ne, babu abin da nake iya tsinanawa sakamakon tsadar rayuwa. Wallahi sai ai kwana 4, 5 ba a ɗora ko ruwan wanka a gidan nan ba. Amma shine za a bi mu da shinkafa gwangwani huɗu. Bari in zo. Allah ji kan baba. Baba tana ta ce in na ci wannan abin wallahi sai ta tsine mu. Tun lokacin zaɓe kuka zo muka sai da 'yancinmu da mutuncinmu da ra'ayikanmu akan wannan tare. Ku je ku kai masa kamar ku gaya mai mun ga saƙo, mun gode, kuma rayuwarmu ba a hannun shi take ba, hannun Allah take. Abin da nake so da ku, ku shaida mai cewar mun ga saƙon, ya gata shi nan ya riƙe ya mai da mu inda baba ya ban mu. Iya wannan wahalar da baba ya ban mu a kanta ta ishe mu. Ku da in kawo muku saƙo.
Ajiye ma za a yi.